Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa, babi na shida. Ya ce gaskiya ne, ranar da na kai musu lemon ɓawo abbansu yana ta faɗa. Ta ce to shikenan, Allah ya muku albarka, za ku iya tafiyar ku yanzu. Sai lokacin ya kalle ni, mu je ko? Na ce to. Na miƙe ina gyara mayafina. Hajiya kuwa idanuwanta ƙyar a kaina. Jamila ta mata sallama, ya nuna mata ƙofar da muka shigo, ku bi nan mu je. Muka fita har falon ƙarshe bai fito ba. Jamila ta ce gaskiya baki da hankali, wallahi yayi baby. Daga zuwa gidan mutane kin ji sanyin AC, kin kama kina ta zuba. To me sai kin faɗa mata cewa ba a san mun zo ba, ina ruwanta da sanin su? Na ce dalla banza, baki san me ke faruwa ba, amma zan wayar miki da kai, bari mu hau keke napep. Ya ce fito mu je in kai ku can inda za ku. Ta bani mota aro. Ya ce in hau gaba, Jamila ta hau baya. Mai gadin yana faɗin a dawo lafiya ranka ya daɗe Alhaji. Na kalle shi, yayi saurin faɗin su wai mutane suna ƙaunar su kai mutum inda bai je ba. Daga zuwa wurinta wai raina ya daɗe, wai raina ya daɗe, kullum haka yake faɗa in dai na zo gidan nan. Na sauke ajiyar zuciya na ce ai fatan alkhairi yayi maka. Ya canja maganar, kin ji daɗin hira da Hajiya? Na ce sosai kuwa, tana da kirki. Ya saki fara'a, sai ma kin zauna da ita za ki sha nasiha da albarka. Na ce haka ne kam. A zuciyata kuwa sai ina faɗin tab, zama da wannan ai gara in haƙura da auren. Jamila ta sako baki, amma tana da tambayar ƙwaƙwaf. Wai na waiwayo da sauri, wa ta tambaya? Ke mana, har da kuka fa kika yi a gurin ba da amsa. Sai ji muka yi mota ta yi ƙuuu kamar za ta faɗi, sannan ya gungura gefen titi. Me ta tambaye ki har ya sa ki kuka? Na ce kar ka damu, ba wani abu ba ne, ki faɗa min dan Allah. Jamila ta zayyana mishi komai, ya sauke ajiyar zuciya, to ki yi haƙuri kin ji ko? Na ce to ai ba ita ta sa ni kuka ba, ƙaryar da na yi wa iyayena ita ce ta sa ni kukan. Na ci amanar su, zan faɗa musu gaskiya in mun koma. Ya ce ba wata matsala, ko da baki faɗa ba amma za ki iya faɗa ɗin, kina ganin hakan zai fi sama miki kwanciyar hankali. Kuma za a turo gobe, sai ki sanar da ni nan gidan zan kawo su ko kuwa wani gurin ne daban. Na ce zan yi magana da Umma sai in faɗa maka duk yadda suka ce. Ya sauke mu ƙofar gidan Baba, ya ba mu 1000, ya ce ku ba Baba ɗin kafin in zo. Jamila ya miƙawa ta amsa tana godiya, ni ma na yi masa godiya muka shiga ya juya. Hajiya ta jingina ta lumshe ido, duk wanda ya kalle ta zai zaton bacci take yi, amma kogin nazarin yarinyar ta faɗa, ko shakka babu ta lura yarinyar tana da kafirin wayo. Ta goge laifin da na so ɗora iyayenta ta maida shi a kanta, har da wani kukan kirsa wai ita ga mai imani. Sannan ta bata mamaki yadda ta ƙi amsar komai, da haka ta fasa bata kyautar da ta yi niyya. Ba shakka ta cinye jarabawar da take son yi mata, sai dai tsoron tawayen ‘yar ya girmi shekarunta, komai ma shamaki ya gani ita ba sharaɓa ba, ba ƙirjin kirki ba, kuma a fuska ba wata mai kyawun a zo a gani ba. Take ta tuna da dabino da ya ci, ta tashi zaune da sauri. A zuciyarta tana rayawa ta san ba matsala tunda ya ce don ita aka yi shi, amma don ta kore kokonto sai ta ɗauki waya don ta ji ta bakin malam. Suka gaisa, ta sanar da shi matsalar da aka samu. Ya ce subhanallah Hajiya, ya kika bari ya ci? Ta ce ban ankara ba malam, sai da ya kai na biyun, kuma gashi a gabanta ba dama in ce ya zubar, dole za ta tume ni akan me yasa ita na bata. Malam ya ce sunansa da nata aka yi aikin, gashi aikin mai ƙarfi ne, sirrin yawa duri ne aka haɗa da basmala ƙafa 30,000 da wasu haɗe-haɗe. Wani mutum da muka yi masa irin aikin nan, matar ba ta son shi, Allah da ta ci dabinon duk inda za shi bin sa take, kuma da Allah ya yi masa rasuwa a maƙabarta ta tare. Gaban Hajiya ya faɗi, to kenan gara da bata ci duka ba, yaushe zan so ta zame masa jela ko ina ya saka ƙafa ta mayar. Damuwa ta yanzu shi ma kenan zai ƙara son ta. Malam ya ce mu dai jira mu ga hukuncin Allah, amma dai ki yi addu'a, ai ke mahaifiya ce, harshen ki ya fi komai. Ta ce to shikenan, addu'a akai miki, Allah ya yi mana mafi alkhairi. Suka yi sallama, ta miƙe domin yin alwala a zahar. Jamila ce ke ba Baba labarin yayi Aliyu, sai murna take, ta bata 1,000, aiko mata tana ta addu'a, muka yi ni har la'asar. Lis mun yi mata wanki da kwalemar gidan, ta ji daɗi, ta ce dama koyaushe ina ta fatan ku zo, duk cikin jikokina ku ne kaɗai masu yi min irin wannan ƙoƙarin. Allah ya baku miji na gari. Mun tarar Umma ta gama tuwon dare.
Nan na amshi aikin miya, Jamila ta kama shara. Ranar da mun yi fashin Islamiyya. Da dare muna cin tuwo, Jamila ta ce, "Yayi baby, ina ta tunawa da kayan alatin nan, yawuna har tsinkewa yake." Na ce, "Ko ni wallahi, amma ke baki so ki ci ba ne. Ni kin ga ba dama in ci." Ta ce ita ma Hajiya bata so mu ci ba, ai da ta so mu ci sai ta ba mu guri ko ta sa a kai mu falon farko. Na ce tab, wannan kin ga ta yi kama da wadda za ta tashi. Umma ta katse mu da faɗin, "Wace ce?" Muka kalli juna. Na ce, "Umma, dama zan zo in kawo kaina. Na yi muku babban laifi, don Allah ku yafe min." Na tsame hannu na a tuwon, na zo gabanta na zauna, na zayyana mata duk yadda abin ya faru. Ta min faɗa sosai kuma ta ja min kunne akan kar mu sake aikata makamancin irin wannan kuskuren. Ta ce ba za ta faɗa wa babanmu ba, har ma ta ce gashi mun ja mata tana yi wa mahaifinmu rufa-rufa. Na ɓoye mata wasu tambayoyin da Hajiya ta mun wanda na san za ta ji babu daɗi. Cikin dare ina tsaka da bacci sai na ji kamar an tashe ni. Ina farkawa sai na tsunduma tunanin yaya take. Na samu kaina da tashi na nufi ɗakin iyayena. Na tura ƙofar na kalli gurin da nake zaton wayar Umma, na ganta kuwa a caji na ciro. Abba da ke kwance a ƙasa kan tabarma ya ce, "Waye nan?" Take na firgita, na ce, "Abba, ni ce, banɗaki zan je, haska zan yi da wayar Umma." Ya ce, "Ƙwan da ke banɗakin ya mutu ne?" Na ce, "Babu haske dai." Ya ce, "Ɗauka ki ji." Banɗakin na shiga na kashe hasken, sannan cikin rawar jiki na soma neman layin yaya. Sai a kira na shida sannan ya ɗaga. "Baby, lafiya?" Ya tambaya cikin yanayin bacci da kiɗima. Na ce, "Lafiya lau yaya. Na kasa bacci ne, tunaninka ya dame ni. Gobe za a turo ɗin?" Cikin matsanancin mamaki ya ce, "Ki je ki kwanta. Za mu yi magana da safe." Na samu kaina da faɗin, "Yaya, ina son ka sosai, ka ji?" Ya ce, "Na ji baby, na yarda." Na ce, "To kana so na?" Ya ce, "Sosai baby, ki je ki kwanta." Na ce, "To yaya." Na fito na je na maida wayar sannan na kwanta. Ji nake in har ban ga yaya ba zan iya rasa rai. A wannan ranar dai ban samu bacci ba. Shamaki ya zauna cike da mamaki, yana son ya ƙaryata kan cewa baby ce. Ko dai ta gane shine Aliyu Shamaki? In har ta gane to ba shakka zai fasa aurenta duk da irin son da yake mata. Ya soma tunanin abin da ya faru tun daga zuwan shi gidan har tafiyar shi. Shin ko yayi wani abu ne ba daidai ba har ta gane? Ya kasa tuna hakan. To ko Hajiya ta faɗa mata? Ko da ya dawo kai su abin da Hajiya ta ce mishi kawai, ka sanar da Alhaji Umaru da kawunka gobe za a tura kamar yadda kake buƙata. Har ya tambaye ta ko yarinyar ta cinye jarabawan ne, ta ce ka yi abin da na ce kawai. Ya numfasa bayan ya gama tuno da komai to. Na yi sallah asubahi duk na rasa me ke min daɗi. Da koma na kwanta sai bacci ya kwashe ni. Jamila ce ta tashe ni tana cewa, "Ba za ki makaranta ba ne yayi baby?" Umma ta ce, "Kar a tashe ki, kila ba kya jin daɗi ne," saboda ta tabbatar in har kika koma bacci bayan sallar asubahi to baki da lafiya. Na yi miƙa, "Yaya ya zo ne?" "Wane ne kuma yaya?" Ta tambaye ni cikin mamaki. "Yaya Aliyu mana, ko mafarki nake yi ne? Har ma ya ce a ɗaura auren mu kawai." Jamila ta saki dariya. "Dan Allah ya baby ki tashi ni kam." Na tashi na je na gaida Umma, ta ce Abba ya fita. Na ce, "Kuma kin faɗa masa yau ne 'yan gidan su yayi za su zo?" Ta ce, "Na faɗa masa tun jiya da kika faɗa min." "Amma kin faɗa masa cewa gidan su Abban Zura za su kai kuɗin ko? Kuma abban ku ya ce ki tambaye shi ƙarfe nawa za su zo." Na ce, "To ba ni wayar in faɗa masa." Jamila ta fito ɗauke da jaka tana faɗin, "Wallahi ba zan jira ki ba, ƙara ke jarabawa kike, yau ne ma ƙarshe." Sai lokacin na tuna da batun makaranta. Na ce dan ma dai daga yau na gama. Sai da na shirya sannan na ɗauki wayar zan kira, amma ba kati. Gashi bashi ne cankas a wayar. Na Umma ko kati za a siyo? Ta ce, "Wa zai siyo, kun yi latti. Ki tafi, in kin dawo kya kira shi." Abin da na san bai wuce da daddare za su zo ba tun da gari ɗaya ne. Na ɗauki biro, bana zuwa da jaka tun da jarabawa ce muka wuce. Hajiya ta kalli Shamaki, "Ƙarfe nawa za su je su kawun naka?" Ya saki fara'a, "Sai da dare in kowa ya gama sabgarsa bayan sallar isha'i." Ta ce, "To nawa za a kai?" Ya ce, 50,000. Kin san bana son ta san komai da wuri ne. Ta ce, "Akwai gejin da dole su sani tunda za su yi bincike." Ya ce, "Haka ne, amma kafin lokacin na samu abin da nake so." Bayan sallar isha'i Shamaki ya kwashi su ƙanin Hajiya da kuma ƙanin mahaifinsa sai limamin masallacin gidansu suka nufi kai kuɗi. Sai dai tun a hanya ya ce musu ba zai ce su yi ƙarya ba, amma yana son kar su nuna shi mai arziki ne. Ya faɗa musu komai a taƙaice da kuma dalilinsa. Suka ce insha Allahu za su yi yadda yake so. Ya ɗauki waya zai kira layin ummar su, sai lokacin ya ga miss call da yawa. Ya yi mamakin ina ya jefar da wayar har da baby ta yi masa wannan kiran haka. Ta ɗaga wayar ya ji muryar ta can ƙasa. Ta gaishe shi, ya amsa tare da tambayar lafiya ya ji muryar ta haka. Ta ce, "Bana jin daɗi ne." Ya ce, "Asha sannu, kin sanar da Abba mun kusa zuwa Ki sanar da Abba mun kusa zuwa, kuma nan gidan za mu zo. Ga mamakin sa sai ya ji ta ce, dan Allah kun taho? Ya ce, kin san abin da za a yi wasa daban yake ko? Ta ce, dama kiran da nake maka kenan ɗazu dan in faɗa maka Abba ya ce gidan wansa za a je, amma babu nisa daga nan gidanmu. Bari in kira Abban a waya, ya fita yanzu. Ya ce, to faɗa mishi ga mu tafi a hanya. Na je da gudu gurin Umma, na ce, Umma, yaya sun taho da iyayensa. Ta ce, ikon Allah, wai kuwa baby lafiyar ki ƙalau? Yau wani irin hali kika canja ni? Na ce, ya haƙuri Umma. Na koma gefe na tsaya. Umma ta ce, sai ki kira Abba na ki sanar da shi. Jiki na ɓari na kira Abba na faɗa masa. Ya ce, gashi nan dawowa gidan. Shamaki ya sanar da su wakilan nasa cewa su faɗa wa iyayen yarinyar yana son auren ne a lokacin walimar saukar karatunsu. Direba ya sauke su bakin lungun, ya tambayi Shamaki ko ya jira su. Ya ce, eh, ka jira mana, sai ka kai kowa gida sai ka dawo ka ɗauke ni. Ya ce to. Abban su baby ya fito ƙofar gida ya tari su Shamaki, ya ce, ku zo mu je can a yi mai gaba ɗaya. Suka juya har Shamaki. Ƙatuwar tabarma aka shimfiɗa a barandar ƙofar gidan, inda dama a nan suke sallah, kuma ana ɗaukar karatu daga gurin limamin da ke jan su sallar maƙocin shi ne. A nan ne dai suka gaisa cikin mutunta juna, sai Shamaki ya miƙe ya ce bari ya dawo. Tunda aka ce ga su nan, na hau ɓare-ɓaren gyaran jiki ina ta kwalliya, sam ban damu da yadda umman mu ta haɗe fuska ba. Jamila kanta sai da ta tambaye ni wai kuwa lafiya nake irin wannan abun? Na ce me na yi dan kawai na yi kwalliya laifi ne? Kar ki manta da daga yau ya zama mijina, kuma kin san dai matsayin yi wa miji kwalliya ko? Cikin matsanancin mamaki Jamila ta ce, yayi baby, wai ina kunyarki da kawaicinki suka tafi ne? Wallahi kar ki fara ki ce zaki ke irin wannan rawar kan, wai baki lura ma da yadda Umma take jin haushin canjawar ki ba tun jiya ba? Na ce ni ban ga wani canjawa da na yi ba. Kafin Jamila ta ce wani abu, muryar wani yaro ya ratso cikin kunnuwan mu, ya ce ana sallama da baby. Cikin rawar jiki na ɗauki mayafi na zura takalmi ina faɗin, Jamila ki kawo mana tabarma. Umma ta ce, baby zo nan. Na nufi gurin ta ƙofar ɗakin kan tabarma, na ce gani. Ta ce kin san daga Allah ba wani, in har baki haɗa min hankalinki guri ɗaya ba za mu samu matsala da ke. Tun jiya sai wani shashanci kike yi, girma hauka ne? Wato kin riƙa kin so aure shine kike wannan rawar kan. Dama rashin samun saurayin ne yasa kika nutsu kamar ta Allah ko? Da sun koyar da kai ina faɗin, Umma dan Allah ki haƙuri, ni ban fahimci me nake yi ba. Yanzu ma Jamila ta gama min faɗa wai na canja, na daina Umma, bari in je yana jira. Ban jira mai Umma za ta sake faɗi ba. Na yi waje da sauri har ina tuntuɓe. Umma da Jamila dai abin har tsoro ya ba su. Ina fita yana jingine inda ya saba tsayawa. Na isa da sauri ina faɗin, sannu yaya da zuwa. Ya ce sannu baby. Na gaida shi ya amsa. Na ce yanzu sun can ana maganar auren mu? Ya ce eh. Na rungume hannuwana tare da ɗan tausayawa ina faɗin alhamdulillah, na ji daɗi yayi, zan iya bacci in aka ɗaura mana aure kuwa. Mamaki ya hana Shamaki magana, duk da cewa shi ma fa yana jin wata ƙaunarta a zuciyarsa wanda ba za ta misaltu ba. Ta katse mishi tunani da faɗin, lokacin walimar tamu za a sa ko? Ya ce ban sani ba gaskiya, haka dai na ce su tambayar min. Na ce ka ga yaya, a sa hakan, wallahi na yafa lefen, kuma kayan ɗakin ma zan faɗa Umma, ba takura ko? Ya ce sai ki iya faɗa mata haka, ba za ta gane cewa kin yi rashin kunya ba. Na ce to wai me nake yi ba daidai ba? Tun jiya ake cewa wai na canja, ina ta zumuɗi, kuma ni ina jin wani son ka ne, ban san ya zan fassara maka abin ba. Ina samun nishaɗi da jin daɗi ne kawai in na ji muryarka. Da na kira baka ɗaga ba har kuka fa na shiga ban ɗaki na yi, sai ina ji a jikina kamar zaka fasa. Ya ce gaskiyar magana kin canja gaba ɗaya kamar ba ke ba. Ni ma dai ina mamaki. Na ce to Allah ya sa dai su amince shine damuwa. Ya ce ya maganar walimar ku? Na yi ɗan jim sannan na ce tana nan, amma gaskiya zaka zo min ko? Duk da masana cewa kana cikin shirin biki lokacin ai na san zaka so ka ga karatuna. Ya ce insha Allahu zan zo, sannan kar ki saka a ranki cewa dole sai lokacin da muka ce, in ba su yarda ba dole mu jira lokacin da suke ganin yafi. Na ce ni fa damuwa ta kada ka zo ka ce ka fasa, wallahi zan iya mutuwa har lahira. Ya ce baby kin ga na fasa aurenki, wallahi na mutu ne, matsawar ina numfashi ba zan fasa ba. Daɗi ya rufe ni. Na ce Allah na gode maka. Muna ta tattauna batun soyayyar mu, daga Abba ya zo ya shiga gida, ya ce bari in je in sallame su, ki koma gida zan dawo. Na ce to. Na shiga gida don in ji yadda suka yi. A nan na samu Abba yana ba ma Amma labari, ya zauna gefen tabarmar da yake kai har Jamila ta kawo masa abinci. Yana faɗin wato Salamatu, Allah ya amshi addu'ar mu, ya kawo wa Jamila mijin ƙwarai, ba sai mun bincika komai ba, sun wanke shi tas. Limamin unguwarsu kin ji yadda yake yabansa, abin zai baki sha'awa, ga neman na kansa ga alheri, duk sun yabe shi.
Ƙanin mahaifiyarsa da ƙanin mahaifinsa banda albarka babu abin da suke saka masa, kuma sun nemi alfarma ko za a sa aure tare da walimar saukar su. Na ce a'a saboda yanayi, shi ma har ya takura kansa, mu ma haka, amma sai suka dage kan cewa gaskiya yana da buƙatar aure sosai kafin nan da azumi. Sannan duk abin da ake da shi ba shi da wata matsala a kai wa yarinya. Na ƙara kaso kunne in ji mai Umma za ta ce, sai na ji ta ce gaskiya a sa shekara, ya yi haƙuri dan shekara kwana ce abban bebi. Bikin ƴar fari ba mu yi mata komai ba, ai sai mun shiga bakin duniya. Ban san lokacin da na ce Umma zai fasa in har aka sa shekara. Ni dai gara lokacin da ya ce ɗin, dan in ya fasa mutuwa zan. Saukar da takalmi da na ji a fuskata shine ya tuna min cewa bai kamata in tsoma baki a zancen aurena da mahaifana suke yi ba. Na lalle su don in gane waye jefe ni, sai na ga ashe Umma ce, sai hushi take ta rasa abin da faɗa don takaici. Shi ma kuma Abba sun koyar da kai, sai suka bani mamaki domin a magabata ban ga wani abu na tashin hankali ba. Na faɗa musu abin da ni nake so ne, kuma dai su iyayena ne, wa zan faɗawa halin da zan samu kai na in an fasa. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.